To jama'a, lokaci dai ya yi da 'yan fim da yawa suke ta fitar da mazajen da za su aura. To ita ma fa Rahama Sadau ta ce ba za a bar ta a baya ba, domin yanzu haka ita ma ta yi ƙoƙarin fitar da mijin da take son aura. Duk da dai a baya mun ga mazajen da ake yawan haɗa ta da su, ake cewa su ne waɗanda za ta aura. An yi ba ɗaya ba ba biyu ba, amma dai a wannan lokaci shine lokacin da wannan shahararriyar jaruma, wadda shahararta ba iya Kannywood ba har Nollywood da su Bollywood ta kai. Domin a kwana-kwanan nan, ko in ce a 'yan watannin baya, mun ga inda aka sassata a fina-finai wa'yanda aka yi su a Indiya. Duk da dai fina-finan nata ba su ida fitowa ba, duba da yanayin yadda su wayannan mutane suke tsara irin fina-finansu. Idan suka gama shirya fim, yakan ɗau tsawon lokaci kafin ya fito. To dai wannan jaruma ta fitar da mijin da za ta aura ita ma a wannan lokaci. Da yawan mutane suna maganganu mabambanta. Wasu suna cewa yaudararsa za ta yi, ba aurarsa za ta yi ba. Wasu kuma suna cewa kawai za ta yi aure ne ta samu ɗa ɗaya ko biyu ta koma ta ci gaba da harkokinta, kamar yadda aka ga da yawa 'yan fim suna yi. Wasu suna haihuwar 'ya'ya kafin su yi auren, kafin su fara fim ɗin, sannan su fara. Suna cikin harkar tasu ta fim za su daina su nemi su yi auren. In suka ɗan samu 'yan 'ya'yayensu, sai su dawo su ci gaba da harkokinsu kamar yadda suke yi a da. To yanzu dai ita wannan gashi ta fitar da nata. Ko ita ya za ta kasance a gidan auren nata? Za ta ci gaba da harkar fim ɗin ko ba za ta ci gaba ba? Idan dai lokaci yayi, al'umma ku ne wa'yanda za ku yi wa kanku alƙalanci bisa ga wannan al'amari. Auren dai Rahama Sadau aure ne wanda ake tunanin a cikin Kannywood za a yi aure wanda ba a taɓa yinsa ba. Kada ka manta ɗan uwa, idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ka daure ka yi mana subscribing, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa, sannan kuma ka mana liking da comment da sharing. Mun gode, mun gode.